Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko wanda suke riƙe da madahun iko ko kuma wayansu wanda Allah ya taɓa wata dama domin tattauna wani muhimmin batu wanda yake da alfanu da kuma tasiri ga al'ummar jihar Zamfara. A har wa yau dai muna nan cikin dambalwar kammala rikicin mazaɓar Bakura da aka yi da kuma cece kuce da zarge-zarge waɗanda magoya bayan jam'iyyar PDP da APC suke ta yawa junansu. A nan ɗakin kusan in ce jigogin jam'iyyar PDP sun baje kolin su, sun faɗi zarge-zarge akan tsohon gwamna da magoya bayan shi tsohon gwamna da 'ya'yan jam'iyyar APC, da kuma zargin cewa duk hitinar da ta haddasu a zaɓen Bakura 'yan jam'iyyar APC suka haddasa shi. A hasali ma sun tabbata cewa this is the only strategy da Abdulaziz Yari zai iya amfani da shi domin ya iya convincing al'ummar Najeriya waɗanda su a cewar su yake taimaka cewa shi ke da jihar Zamfara, a cewa yana da popularity a cikin jihar Zamfara. Baya ga wannan kuma sun kawo zargin cewa ya kawo 'yan ta'adda sama ga 2,000 masu ɗauke da miyagun makamai domin haddasar da ta'addanci a jihar Zamfara. Sun zargi ministan 'yan sanda Maigari Dingyadi da marawa Abdulaziz Yari baya. In kun saurari shugaban jam'iyyar PDP a nan ɗakin, ya ce tankokan yaƙin da Maigari Dingyadi ya kawo Zamfara, tun da an ka ƙirƙira jihar Zamfara ba a taɓa kawo su ba a jihar Zamfara. Zarge-zarge ne ga sunan su. Hakan ina ji lokaci ya yi jam'iyyar APC ta ga ya dace ta turo ɗaya daga cikin jigoginta a jihar Zamfara domin mu yi bibiya akan wa'yanga kalamu da kuma zarge-zargen da jam'iyyar PDP ta jiha musu. Muna karɓar bakuncin tsohon shugaban jam'iyyar, tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun, kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar, Alhaji Abubakar Ahmad Maradun. Muna godiya da ka samu dama ka shigo wannan ɗakin domin fuskantar waɗannan zarge-zargen da jam'iyyar PDP ta jiha ma jam'iyyar ku.
To, madalla, ni ma na gode.
Masu kallon mu, suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Ko ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kacokam. Allah taimake ka, kamar yadda muka yi da wayancan, ina son mu buɗe dukkanin hitina da musibar da ta faru a Bakura ta haddasu ne daga ranar 3 ga wata. Ranar 3 ga watan nan, shugaban jam'iyyar PDP, ka ji shi da kunnenka. Duk wasu magoya bayan jam'iyyar PDP da muka hira kaɗa sun ce su suke da izini na shiga Bakura, ba jam'iyyar APC ba. Shin meye gaske cewa ba ku da izinin shiga Bakura ranar 3 ga wata?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ji da kai mai wannan magana kuma yana ta maganganu irin na rashin gaskiya.
Na.
Saboda ai magana ta sa ranar kamfen ba da baki ake yin ta ba.
A rubuce ake.
Ake yin ta. Idan ka tsara itinerary na kamfen naka, za ka faɗa ma
jami'an tsaro,
musamman hukumar zaɓe.
INEC.
Idan ka yi faɗa ma hukumar zaɓe, kai kwafin jami'an tsaro ko kuma ita INEC ma, ko ka yi ko kakka yi, za ta faɗa musu. Saboda ai da zarar an ka ce An sa ranar zaɓe, an buɗe ranar kamfen, to duk wani abu da ya shahi zaɓe dole ka ga iske INEC, hukumar zaɓe kenan.
Hukumar zaɓe.
Wakilan APC da suka zo wajen neman ranar da za mu rufe kamfen namu, mun bi a ba mu 1 ga wata. Su yan PDP suka ce ran nan suna da taro. Mun ka ce 2 ga wata, sun ka ce suna da taro. Dama 3 da wata ɗaya ne ta rage, to da ita a ranar Alhamis, sai muka ce to mun ɗauki 3 ga wata. Ka gane?
Na.
Kuma mun kai ta sanarwa tsawon kwanaki.
Mu ma nan tashar mun sa.
Yawwa, to sadda mun ka fara sanarwa, sai da an kai kwana nawa muna sanarwa, sannan su sun ka ahamu da sun ka gane su ba su iya tara nasu mutane, sai sun ka ahamu bari su yi amfani da wannan dama wai don su hana a yi taron don kada a ga ƙarfin magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Shine sai suka kawo wannan, kuma sun ka ɗauki matakin ta'addanci na su hana a yi. Don haka za su je su gaya ma duniya abin da suke son faɗi, amma ai mutane ba mahaukata bana. Duk wanda an Zamfara ya ji sanarwar mu kahin su fara magana su. Hukumar zaɓe ta san sadda aka samu na hukumomin tsaro duk sun sani. In ma wani ya zo ya ce ba haka ba ne, ba hukumar tsaro guda akwai ba. In guda ya ce ƙarya aka to saura ai suna nan. Don haka babu wani abu.
Kuma wanda ya rubuto muku cewa a aminta da 3 ga wata.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai, kana in ma har suka ce, ka san dai mu mun daɗe muna faɗin cewa da izini muke yi, su ma sun ce izini an ka ba su ko fine. Yanzu kenan su suna zargin hukumomin tsaro da haddasa fitina kenan.
Ƙwarai ku tun
Su suke zargin su, yawa. Saboda mu an samu mun zo mun ce mu 1 ga wata, an ce an ba su 1 ga wata, 2 ga wata an ba su 2 ga wata, 3 ga wata an ka ce ba dai mu yi. Na in suka koma suka tai hukuma ko wace iri ce ta tsaro ko kuma hukumar zaɓe ta ba su 3 ga wata, mi ta yi? Haka mu ba ma magana mu bace, magana su ce tsakanin su da su da hukumomin da bai sha su ta can su sun ka haddasa ta in ma ita ci ɗai kenan. Na biyu, kalamansu, ka san dama shi mara gaskiya ko cikin ruwa ya yi jibi. Sai su zo su yi magana, sai guda ya tauna ruwan magana. Kayan shi ciyaman na fatin yawa ga magana, mai girma gwamna ai yayi Ya magana ranar da an ka mun kai taron.
Taron manema. Na.
Shi da kai ne yake cewa ran nan yasa zai tahi Bakura, amma ya jaye don mi? Don a samu zaman lafiya, kamar wanda ya ce misali.
Na.
Alhamdulillah, kaga kenan ya nuna cewa da kai ne ya yarda nan za mu yi, kuma ya jaye nashi.
Ƙwarai ku, shi ya faɗi.
Ka gane? To in ya zan shi da kai ne ya faɗi ya ce ya jaye, to duk wanda ya tafi Bakura da sunan PDP me ta yi?
Biɗa faɗa.
To ya ga ka faɗi, mu ci gaba.
To amma yanzu sun ce ya yi biris saboda da muka shiga Bakura, AIG na Zone 10 ya yi taron manema labarai cewa la'akari da abun da suka ga ya bijiro, an kashe mutum daren jajiberin da za ku zaɓe, ranar da safiyar ranar da za ku shigo Bakura an koma kashe wani. Don haka a nan police station ta Bakura ya tara mu ya ce muna a faɗa mu duniya cewa ya ɗage gangamin zaɓe na jam'iyyar PDP da na APC. Kuma suka zargi cewa tsohon gwamna ya dubi AIG ya ce duk abin da zai faru sai dai ya faru, shi sai ya shiga garin Bakura. Kuma ya shiga a ta bakin kwamishinan kuɗi, abin da ya faru ya faru. Shi ina gaskiyar cewa ya yi biris ga umarnin 'yan sanda ya shiga Bakura?
Kaddara ya yi, kaddara an yi hakan, kamin an samu tambaya ka sai ka an sami guda. Guda ita ce, shin lokacin da shi AIG ya tara ku a Police station ta Bakura ya ce ya rufe ku wani taro, tsakaninka da Allah, shin taron APC bai riga ya haɗu ba a Bakura koko?
A Bakura. Ya haɗu.
That is number one. Mun riga mu haɗu, don ko da an kai wannan da harbin da an ce an kashe wani mutum, ko da an kai mu ba mu ma da labari, muna cikin filin taro an cika.
Ƙwarai ku.
Na AIG da yawan na abun shi ya san dalilin da ya sa yi, amma ni ina gani Abdulaziz ma ya yi shekima, don kai tsakaninka da Allah ga irin yanayin da muka samu kamar wurin nan, da yadda an kai provoking namu, an ka tamu da hankali, wasu sun kawo mana hari har an harbe mutum guda wanda ba mu sani ba. Ni iyakar sani in ma nasu ne an ka harbe mu kai shi wurin.
Magana gaskiya.
Jami'an tsaro ne sun kai jaya da su an ka harbe wani. That is number one. Kana wanda kace an harbe da dare, dan namu ne fa, ba dan banga bana ba, kowa bana. Wallahi mutumin ma ba ko ba kure ki zaune ba, yana zaune a Zaria. Daren zaɓe ya taho don ɗaya jefa ƙuri'a ta. Yan PDP sun ka kai ma mutanen mu hari, ana haƙƙin ruwana, sun ka harbe shi. Bai ji bai gani ba wallahi.
Hasbunallah.
Wallahi bai ji bai gani ba. To yanzu shi Abdulaziz ya zo ya iske magoya baya ne mun cika, ana so a hana mu da taro. Allah ya kaddare mun samu mun cika gari tun da bakin kwanan kai, tun da mahara abin da ya kai Bakura dan adam ne.
Ƙwarai ku.
Shi kai ne da ƙyar da su ɗingo shi Abdulaziz ya samu ya shiga cikin garin Bakura. Bayan ya shiga garin Bakura, kamar yadda na ji shi ɗaya daga cikin su yana faɗi, shi ciyaman ɗaya yana faɗi, ya ce AIG ya taka mota bas ce ai.
Ƙwarai ko mun
Tare kenan Abdulaziz sai da ya baro ya baro Gusau.
AIG police station.
Wai sai da baro Yawwa, sai da ya baro Sokoto airport, an ka ɗauko shi ga bas, ana tahe ana tahe, sai da ya shigo cikin garin Bakura.
Bakin gada mun ka tara.
Yana ganin taron da ya ka gani.
Bakin gada. Ƙwarai ko.
Sannan wani AIG ya tare shi ya ce ba a taro. Tsakaninka da Allah, in banda Abdulaziz yake jagora mai hankali, mai hikima, mai wayo, in ya ce ma mutane 'yan sanda sun hana taron, akwai 'yan sandan da kai control na mutane wurin nan?
In ya ce Babu.
Don haka Abdulaziz ma ya hisu hikima, ya gwada shi shugaba ne, ya san abin da ya kai, kuma ya gwada cewa rayuwar dan adam ita an muhimmiya gare shi. Ka fahimci na ko? Kan nan da ya shiga, gaisawa yayi da mutane, yayi mana jawabi irin na ilimi da basira da sanin ciwon kai. Bai shiga cikin Bakura ba, ya tsaye nuni gidan wani ce sai an ƙone.
To amma sun ce zargi ne kuke, gwamna ya wuce ya tsaya, waye Ilili da zai tsaya ce a ƙona gidan Ilili?
Ni dai na ce ma bai ta gidan wani ba ya tsaye ce sai an ƙone.
Eh, mu mun jiwa musu ga tambayar cewa ana zargi ko kuma akwai zarge-zargen da ke yawo cewa gwamna na jihar Zamfara wai shi ya yi tsaye, a bisa bayanan da ka yawo, domin su yi mana clarity, sai suka ce ai gwamna ya wuce
To ta dai ko ya wuce, yara ne sun yi ko an dai ƙone gidan, kuma gida bai ƙone kai ne ba, kuma ba wai wani tsakar dare ba ne, da yamma ne aka ƙone gidan, kuma gidan nan akwai mutum sama da 50 a cikin gidan nan.
Inna lillahi.
Ka gane? Don haka ni ba ma ko ga kawo ga wannan magana ba, na kawo ma ne don in nuna ma shi Abdul Aziz ba shi bai ta wurin ta da hankali ba, kuma bai tadda hankali ba, kuma lahiya lau mun ka wace. In bayan wancan da ya kawo hari, jami'an tsaro ne magani ne, kuma tun ɗan ai jami'an tsaro sun kama wasu sadda an ka kawo wannan harin da sadda an kai harbin.
Ƙwarai ko.
Sai ka je ka bincika matsayin ka na ɗan jarida, wanda kamun da an kai su ne a wurin da an kai harbin, su da kawo mana hari. Zai ka ka tambayi jami'an tsaro su wane su ya kamata a caza da wannan layin ko su wane.
To wai kashe-kashen motocin da aka yi da saran mutane da aka yi ta yi a lambar Bakura, su sun zargi 'yan APC ne, 'yan APC na zargin shiga gwamna Bakura shi ya haddasa da yamma, shi ya haddasa wannan. Shin suwa suka haddasa?
A to a wannan ba akwai wani ɗan uwan ku ɗan jarida da yake da ku da yan kare haƙƙin bil adama duk kusa abi guda ne, NGO aka ce muku ko ne ne.
Eh, Anas Sanusi Gusau.
A akwai wanda aka buge To ai an buge mai ko ya haɗu yan PDP ne da buge mai kaya ne.
Ya faɗa.
To kuma ina ka mi ka fiɗa kuma kan nan ga wannan lokacin da an ka buge mai motoci?
Wajajen ƙarfe 6.
Ƙarfe 6. Shin ga lokacin da mu da shugabanninmu muna ina? Mun tashi muna gida.
Mu har mun gama hira.
Mu muna gida, ka gane?
Hirar gwamna shidda mai cikin min lokaci.
Don ni Ka gane, ni bayan mun taso daga, ni ina cikin wanda suka taso late, mu kusa na ƙarshe. Bayan mun taso daga wannan taron, mun haɗu da tawagar gwamna a nan, sun yi sansani a nan junction na Maradun ne, har na aga Maradun zai shiga. To bayan wannan abun ne an ka je an kai kashe-kashen motocin. To ko da kaddara ma a ce mu ne, kaddara ko ba a san wanda ya ba, shin wanda baka gaya ma abu ba da wanda ya taho da baya, yan tashi kamu circumstantial evidence, wa ka kama?
Na baya.
Na baya. Bale ma su waɗanda an kawo ɓannar sun gani.
Sun faɗa.
Ba ho makahi ba ne an kawa, sun ga wanda ya buga, waɗanda buga musu mota, sun ga waɗanda ne musu ta'addanci. To ni kaka bi ga wani wata shaida, ni wani zai gaya mana kuma haka wannan su ce tsakanin su da al'umma.
So ranka ɗaya, na son mu shiga cikin ranar zaɓe har ƙarfe 1 na rana. Mafi akasari ni ina ji ko da ɗaya ta yi muna wajajen Birnin Tudu. Kuma dai zaɓukan ga suna tahiya lamu lafiya. Kwatsam sai muka ji yar geda ta ɓarke. Kwanar Kalgo rikici ya tashi da su Ambasada Mai Riga. Ko da muka je Birnin Tudu ana magana Shehu Barde ya sha da ƙyar. Ya yi yunkurin sata akwatin zaɓe, yan PDP sun likiɗa mai kashi. Can muka ji an ce to kawai dole hotannin da haka ji ko ina abu ya harwace. Shi wai suwa na haddasa wa gargima?
To ai in shi mai faɗi bai da hankali, mai ji yana da hankali. Mutanen da sun ka turo motoci daga Gama House, sun ka surke, sun ka haɗa da jami'an tsaro da masu laifi, suna biye suna tada hankalin mutane, ana hargitsa mutane, ana sata akwato ne, ai sanannu ne. Kuma wala yunabbi'uka mislu khabirin, ba mai baka labari kamar wanda shi gaba ne an kai. Ni agent ne.
A wace mazaɓa kai?
Na yi agent a Harande.
Harande.
Ya cikin mazaɓar Rini. A tana nan hanya ce na inda aka ce kwanan nono. Na kusan da ka ƙara gaba sai iyakan Maradun da Bakura, inda za ka shiga garin Gora, Gora na Maiwa ga tamu.
Na gane.
Ni shaidu ne, mun zo kamar yadda kace an fara jefa ƙuri'a tun da suwa kai har an kai la'asar, ana je har kusan har la'asar ma.
Lahiya lau.
Ana jefa ƙuri'a, illa an samu episode guda biyu misali a wurina.
Eh, inda hake.
Na farko shi Yahaya Chado, chairman na oh, sorry, kwamishina na local government Shi ya fara zuwa wurin.
shugaban na local government.
Zuwan da ya na farkon, ko ya zo ne ya yi atisaye ya gwadi yiwu abin, mutane na tattaushe akwatinsu suna kuwa suna ɓarawo ɓarawo, ina kallon su.
Shi Chado?
Sosai, ka ji ka gaya ma kowa ko ya kai ni kotu ya proving.
To.
Ka ji ɗaya kenan ko?
Na'am.
Suka kore shi su ɗan Unwat, baya da cewa suna da wakilai a wurin, suna da agent, suna da komi.
Na PDP.
Da abin da suka rabo da komi, muna kallo suna rabon kuɗaɗe da turabe, kuma mun kace mutane mun kada su damu, su je su je ƙuri'a su.
Gaban ku suke rabon kuɗi da tura?
Gaban kowa ai, gaban kowa ai, haka hotuna mana da ai, ka gane ko?
Na.
Kan nan ya sha sai ya ruga. Tun wannan lokacin bai sake dawowa ba, sai wani ayari kuma ya sake tahowa team.
Ba da shi ciki ba.
Ya wannan ayari ya zo ƙarƙashin jagorancin dan Madamin Maradu, Alhaji Abubakar Ali Maradu.
Shi chairman na UBE?
Sosai, kuma in ya zo ka faɗa mai ya ƙaryata.
Ina da hira da shi ran Atanin.
Ka gane?
Na.
Da Sanata Sahabi Ya'u, waɗanda dai ka iya gane a cikinsu, ina ganin da wasu daga cikinsu hakan ga sun taho da motoci da jib jib da motocin nan na tsaro na security na Gamma House, da wasu cakuɗewa 'yan sanda da wasu ba su da kayan sarki suka taho, su ma suka zo suka tadda hatsaniya, mutane suka daddana akwati again, suka hana su. Wani lokacin abin da ni zargi, sun zo ne kila suna da ƙuri'a ga hannu su saka.
A lokacin.
Ga tactics ɗinsu wanda ya gwadi. Ni da kaina na zo ni iske ɗan madami, ni ce mashi, a baran yan labe, kun zo kun iske mu muna jefa ƙuri'a cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali, me ya kawo hatsari yanzu? Ya ce ba wani tashin hankali kayan mu. Ce wallahi babu wanda ya damu da hankali wurin ga. Kuma daga cikin agent ɗinsu, tun da ƴan Maradun ne, na sani sun sani, suka faɗa suka ce wallahi wurin ga lahiya lau muke zanne da mutanen ga, ana jefa ƙuri'a cikin tsanaki. To nan ne sai shi ɗan marami ya ɗan nuna wa mutane su to ai a bari, ba su bari ba. Sai ni zo ina ƙoƙarin in ɗauki hoton motocin Gamma House waɗanda an ka zo da su wurin nan ne, sun ka sa wasu masu kama da security su, don su annan ba su da uniform. Wani yanzu yana da bindiga ko yana da bindiga, wani yana da bindiga da shi kanan da wasu menene suka ce mobile suka kara man bindiga su wajen biyu. Nace musu ai ni ban tsoron mutuwa, ko kun gama tsoron mutuwa na wurin ga. Suka anshe man waya at gun point.
At gun point.
At gun point suka anshe man waya at gun point. Na yi ƙarfin wa kuwa ƙarya, kuma duk wanda ya sani ya sani, wallahi wallahi na yi ƙarfin wa ƙarya. Wanda labarin da nake gaya ma an shi gaban al'umma ne ba.
Ya zama yaƙi kenan.
Ka gane, a gaban mutane ko an kai shi, ba wai wani wuri ba, a haran da an kai shi.
To amma ina su manyan suke lokacin?
Ɗaya da ka jiya. To dan ne ni tada bala'i, ya ce wallahi sai an ban wayata. Suka tafi da wayat don ɗin su goge wannan abun, saboda sun san cewa in sun banni da shi evidence ne, ba su san cewa mutane da ya sun ɗauka ba. Nace musu kuma wallahi waya ta kai dan madami kai ni sani sai an kawo ma Abuja. Ka gane ta, wannan ita ce wayar da sun ka ɗauki, sun ka an garan at gun point, suka mai kai da ita don suna gudun kada in ɗauki matakin shari'a. An ka dawo mana ita wan shekari ran Lahadi da mai Akwai shi duka da ya kware ku.
A gida.
Don haka bayan sun wuce can ƙarshe sai ga Yahaya Chado ya sake dawowa Kware ko, cikin Hilux fara ɗauke da 'yan ta'adda ne cikin bayan Hilux ne, kuma da bakin na mota 'yan sanda da kuma wasu motoci na jami'an tsaro suka zo wurin.
Da second time.
To nan wurin ni na san wanda ya fara kayi keta kuwa, ya ce me aka jira? Sai sun 'yan ta'addan na jiro, jami'an tsaron da a tare da su sun ka jiro, an ka yi halbe-halbe, an ka yi bala'i, sun ka ɗauke akwati sun ka je sun ka tafi da shi. Agent don mu biyu ne agent, da ni agent guda da kuma agent guda ɗan ƙasa wanda a wurin ya yi umumuwa ya hau mota 'yan sandan da an ka ɗauki akwati.
Shi agent ɗin na APC?
Eh, Ƙwarai ku, yana da legaji da sun kai nisa sun ka turke shi, sun ka tafi da akwatin, ba mu san inda sun kai da shi ba.
Amma munan mun hira da shi, ya rantse da Allah da ya halicce shi ya Cado shi ba abin da haɗa shi da
Ai to Allah fa da ya halitta kace yadda ya rantse da Allah. Ai malam bai ga ma wasu mutane rayuwarsu tana baka tausayi. A imanin daga musu ba su mai shi ta komi ba irin wagaran su.
Amma yanzu ran kaɗe kana nan ka ce muna duk abin da dattijon na ya gaya muna.
To ai za ka ja tun farko in yi ana rantsuwa.
Ai ga ka'idar shari'ar musulunci shine albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wanda duk yayi da awa kai kaza, to shi kawo ba hujja, ba a tsaya ba a ce kai rantsuwa ba an sai in ya kasa kawo hujja. Kan duk wanda haka yana watsi da rantsuwa, ba kotu ba, ba a bi ɗaya ta ba, ai bai san girman rantsuwa ba. Wanda ya san girman rantsuwa bai rantsuwa haka nan. Ai ma dalak haramun ta, ai ba Allah bai son wannan. Ai haka nan yana daga cikin alamomin mara gaskiya shine haka yana yawan rantsuwa. Da inda an ka kai wurin rantsuwa, ita wurin rantsuwa tsada ga ita, ba a yin ta sai a nemi ta. Ni ina gaya ma wannan ne, kuma muna da shaida tunda ba baki muke ba.
Ka san shi, ya san ka.
Ya san da na san shi, kuma hanya ta ta duk da mutanen da an rufa kowa ya san shi. Don tsakanin Kwanan Nono Da Gora, nisan su iyaka ta tsakanin Kwanan Nonon da Gini in ma yayi.
da Gora. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Abubakar Ahmad Maradun, tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun, tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar, kuma muna tattaunawa akan sakamakon yadda zaɓen cike gurbi na mazaɓar Bakura ya kasance, musamman zarge-zargen da jam'iyyar PDP ta yi wa jam'iyyar su ta APC na cewa su suka haddasa hitina domin a ƙudurinsu na kada a gudanar da zaɓen lamun lafiya. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo. Muna karɓar bakuncin Alhaji Muhammad Abubakar Muhammad Ahmad Abubakar Maradun, tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Maradun kuma tsohon kwamishina a gwamnatin Abdulaziz Yari.
Abubakar.
Muna waiwaye a don tafiya ne akan zaɓen cike gurbi na mazaɓar Bakura da aka yi. So Allah ya taimake ka, yanzu kai ka hito da bayanai wanda suka koma cin karo da na Yahaya Chado. A wasu daga cikin waɗanda tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya faɗi sunayensu ƙarara, wasu su irin Lawali Ɗan Iya ya ƙaryata cewa shi ba abin da haɗa shi da akwatin zaɓe, irin su shi Tukur Ɗan Fulani, irin su shi kwamishina Rabi'u Garba da zai sauransu. Shin wai amma su sun faɗa cewa an ga Shehu Barde, an ga Alkasim ADC na gwamna, an ga su Ɗan Auta da wasu wasu su, duk waɗannan magoya bayan jam'iyyar APC su aka kama da kes na runguma akwatunan zaɓe, kuma sun zargi kun ɗebo sojoji daga barikin Zuru kun kawo su don ɗaya a militarizing election ɗin nan. Wai a gaske wanga zaɓe?
To Yayi abin da gaskiya sai shine idan mafaɗi bai da hankali, shi bai ji bai da.
Yana da.
Ba sun ce waɗannan da suka ambata su sun ka ɗauki akwatin zaɓe ba ko?
Eh.
Ai akwatin zaɓen da an ka ɗauka, ai an je an ƙirga shi, ba da mu ba, ba tare da mu ba.
An ƙirga shi?
Ai ƙwarai, su an kai musu an ƙirga, ba ta mu ba. Don mu mazaɓar Rimi ba mu ma san inda an kai collation ba. Duk ɗan APC da ya ce ma ya san inda an kai collation na zaɓen Rimi, wallahi ƙarya kai kuna birnin.
Wa gari da aka yi da Center.
Sosai da sosai. Sosai da sosai. To tambaya shine, ita INEC ita adda alhakin ta faɗi wa kawo mata akwatin zaɓe da ɗan auta ya kai mata, koko yan PDP ko 'yan sanda? In ko 'yan sanda da kai, to su faɗa musu tare da wasu kasi sun ka ɗauko. Wai mutane abinda suka ɗauka mutane ga ba su da hankali. Ya za ka kai ta'addanci, kai ta'asa, Kuma ka zo kana wuki wuki da ido, ko da yake daga cikin sunan PDP manya manya guda uku akwai wuki wuki.
Kamar ya wuki wuki?
Ba ai ka san daga cikin sunonin PDP dole dai ya zan kada ya kaya ƙarya. Ka gane, ka iya ƙarya mai kyau da ka zanna da ka Allah to nawa an kai ko nan gaban ka nawa ƙarya nawa an kai hisa. Kuma ka iya yaudarar mutane in an kai gabas ka yi yamma da su, ka dawo ka yi muzu muzu, ka yi wuki wuki, ba kai kai ba. To shi a PDP ai.
Da ma wanga sun nuna kukun ka.
Za ka jiya mu tafi zuwa, bari in gama ta. Now yanzu na kalubalanci hukumar zaɓe da hukumomin tsaro su faɗi wannan na ya ɗauki akwati ya kai masu sun ka ƙidaya.
Mazaɓar Rimi.
Na Rini, inda Rini ne ake magana, da kuma Yar Gida da Birnin Tudu. That is number one. Number two, shi ana hankali na ɗauka a ce ɗan APC shine ya tahi ya ci mutuncin mutaka ne, ya ɗauki akwatin garkan mutaka. Garkan mutaka, tsakanin mutaka da rumfar zaɓe shaguna ɗaya ne a tsakani. Tsallake guda titi a tsakani da shaguna. Nan garkan akwatin wanda an kai na garkan mutaka ɗauka te an kai ko APC da ɗaukai. To APC da ɗaukai suna kai mawa ga mutaka, wanda shi kai ne mutaka sai da an ka zo da sojan gona ana so a kama shi da ƙarfi, mutane na hana.
Ana zaɓen.
Idan ɗaya suna ganin in yana wurin mutane ba za su bari a saci akwatin ba. To haka muni ba ruhunan ne gaba ɗaya muna akalla muna da ruhuwa huɗu waɗanda mun kai complain cewa an je an sace su, an tada hankalin mutane da bindigogi an ɗauke su. To tun da cince ɗan auta da waye-waye su sun ka ɗauka, to shikenan. To sai su faɗa mana ina suka kai su, ko su waɗanda su tunda mu da muka ɗauka gani ina ce maka mu a wakilan APC a wurin, amma ba a kira mu wurin kira ba. Mun je inda an ka ce na asanta ba mu ga su ba. Ka gane, an kwasa an kai ɗiraniya da 'yan sanda da jami'an tsaron su da dabugi da na ƙwarai, an ka kwashi an ka tai. To mu ba mu ga akwatin da mu an ka ce mu mun ka ɗauka ba. To su ina sun ka samu wanda suka kidaya? Kaga tun nan ka gano ba zabi an kai ba, shi ga taka an kai.
To yana zargin cewa kun ɗebo sojoji daga barikin Zuru, Shehu Barde.
A'a, Shehu Barde ya gama magana wannan.
To.
Wannan Burtai suka zargi tsakaninsu da Burtai.
Tunda ya ce shi ɗaya
Buratai suka zargi cewa ya ba da sojoji a yi Kwarai da gaske.
soja ya baro gidan.
Don haka wannan magana ta haƙarfi na ni babu ruwana, amma ni sojojin da daga suna yawo nan wurin lokacin zaɓe, tsakani da Allah in musu adalci, ni dai ba su tayar da hankali ba ko ban sun tayar da wani ba, saboda ana akwai musamman rumfar da nake akwai access wanda yan bindiga bandit sun ci suna yawan zuwa wurin su ɗauki mutane su yi kwaci shanu da sauransu.
Tun kamin zaɓe.
Kwarai ku, tun kafin zaɓe.
To don haka dole akwai
Kuma sojojin nan ne sun ka kama sintiri, nan ne sun ka kama musamman tsakanin Kwarai, don gudun samun matsala.
Don gudun samun matsala.
Amma ka haɗa soja da ɗauka akwati, to sai in ba sai in so wani wuri yana yi wakila an samu sojan gona, tunda ka gani wuri guda nake. Amma dai ni wanda na gani sojoji ba su da hannu ciki, amma wallahi na ga jami'an tsaro 'yan sanda da kayan 'yan sanda, kuma mun ga motocin, kuma mun san motocin, ka gane, kuma da motoci na gama house da su aka yi yawo ana ɗauka akwatunan mu, da kuma jami'an gwamnati da manya-manyan yan PDP wanda mun san su, sun san mu, ba baki muke ba, ba baki suke ba.
To kuma sun zargi kun ɗauko 'yan ta'adda. Musamman shi Rabi'u ya ce ai a da Rabi'u da Shamba, shi shugaban jami'a, sorry, dan takarar gwamna a jam'iyyar APGA, ya ce dama ai tunda shi ɗan kan da ya taɓa kwamishina na local government to yana da access da su, kuma su ne ko kwaso 'yan ta'addan ga 'yan sa kan ga kuka kawo domin su hargitsa wurin zaɓe.
Wai Rabi'u?
Shi kwamishina da kuɗi.
Ni har na za ka kamo wasu mutane waɗanda in sun ka faɗi magana Zamfara ba su ƙaryata su. Cane kai tun yaushe shan ba tun yaushe aka ga magana ti Zamfara gaba ɗaya abin da an ka ɗaukai ɗan siyasa stomach infrastructure, stomach infrastructure politician.
Takarar gwamnati.
Tsaya don Allah ki da Allah ka bari don Allah in ma bayani.
Ai, ina so mu
Ai turanci ne ni kuma masu sauraron mu akwai an Hausa. Abin da a stomach Don Allah dai ka tsaya.
Amma dai ai jigo ne takarar gwamnati.
To zaka ja in ban da sakare yaushe wani wanda adda jam'iyya daga kurin jam'iyyar kai ne shi maimakon shi ta shi a ɗan takara ya tsare sai kuma sai kuma yana bai jam'iyya adawa ta kai da Allah tsaya ka shi fa wannan abin da ya ciki ne kawai, wannan cikin da ya ciki ne su ne stomach infrastructure.
A yana da ɗan takara.
Yan siyasa ciki na ciki na shi kenan. To yan siyasa ciki na ciki na ka biyawa da Allah ɗauko mai wani labari.
Shi ne to yanzu kun
Magana su magana su irin su ne ko can ga hadisai an ka kawo ga irin su sai a ce mata rukun ba a ɗaukar magana su ga hadisi su ne ai kawo wata magana da Allah.
To wai kun ɗauko 'yan ta'adda gaskiya ne masu
Madalla, amma kawo magana ya tabbatar mana da abin da muka zargi ne kawai. Tun kafin a yi zaɓe wasu daga cikin mutanen ƙasar Bakura sun ga 'yan ta'adda na gilewa, Suna gilmewa.
Cikin yankin Bakura.
Ana gobe za a zaɓi. Kuma wallahi maganar nan an sanar da jami'an tsaro ita. Don haka tun da ka ji ta fito gare su, to suna sane da magana. In ko ba su sane da magana, to su kenan su tuhumi kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da sun ka kasa gano ko su wani da abin. Ka ji ɗaya kenan ko? Na biyu, lokacin da ana yawo ana ɗauka akwatin ne, tabbas mu mun ga wasu huskoki shuɗe da jami'an gwamnati da kuma jami'an tsaron, waɗanda mu muna doubting, ma'ana muna shakkun zaman su jami'an tsaro. Wala Allah ƙila su ne. Ka san akwai abin da Bature ka ce ma alibi. Idan za ka je ka yi sharri, sai ka jefa wani ɓanna suna ga wani, ta yadda in an kai sharin sai a ce shi ne. Ai ka ga da Allah ya tona musu asiri ga zaɓen da an kaɗan wanda sun ka shiga, wanda muka ce ba za mu shiga ba, ɗan sauran runhuna 14 suka ci.
14 wanda an
Ka gane? Ai kahin su san cewa ba za mu shiga ba, har wani daga cikinsu, wani ɗan barandansu ya hito yana cewa mun ɗauka 'yan ta'adda, ashe bai ko san ko zaɓen ba mu shiga ba. Kan nan diba duk wanga labari muna da alƙali tsakaninmu da shi da su. Ba wai na nufin Allah ba, ai Allah alƙalin kowa ba ne, amma dan PDP an average dan PDP bai tsoron Allah, don zai iya ma rantsuwa akan ƙarya. Amma dai mutanen Bakura su ne alƙalanmu. Idan mu muka tada hankali a zaɓen Bakura, mutanen Bakura sun gani. In yan PDP ne ta musu da hankali, mutanen Bakura sun gani. Kuma ba a gama da mutanen Bakura sai an sake bi wata buƙata gare su gobe, kuma sun san ciwon kansu, ba mahaukata bana. Su sun san wata musu da hankali, su sun san kawo musu bala'i. Tabi kan nan mun san duk abin da aka yi, muna kallo, mun sani, muna fari. Jami'an tsaro suna sane da rahoton da muke bayarwa.
Wai ina gaskiyar zargin ɗan kan da ya raba tirela shida ta atamfa? In ji kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara.
To ai duk cikin ba yanzu na faɗa masu nonin PDP ba akwai ƙarya. To tirela shida ina an ka zube ta?
Ai an ce an
Tirela shida. To ni dai ko inda ni zaɓe ban turmi guda wanda ɗan kan da ya bayar ba, amma na ga nasu. Kuma kai ɗan jarida ne, ka tafi can wuraren da an kai zaɓe ka ce ba su turare wanda duk ya ba su, ila suna son su haɗa ma tirela uku sun karaba.
A shidda sun ka ce APC.
Su shidda ko to shi sun karaba nasu na aiki ne, kamar confession ne in disguise, kamar yana karɓar laihinsu ne a fakaice. Hakan da ya wuce ya raba ma wani abu a Bakura a zaɓe wallahi.
Gaskiya.
In dai zaɓe za a yi. Kana shin wai ni ina son koyi in tambayi ka, shin ko da ƙuri'a an ka ci, ko da misali da ƙuri'an ma ce ta gaskiya an ka ce sun ci zaɓen, ai ba yan PDP ne zaɓen ba kenan. To ya ɗan takarar da sun ka aza yaron Yarima ne, kuma yana da yan uwa cikin APC. Ko zaɓen gaskiya an kai, duk ƙuri'ar da ka gani garai to akwai APC ciki.
A to amma shi Shi Yarima yanzu APC yake kai, Allah
Wato shi ne suke zuwa. To tambaye shi can. Amma dai mun ga gida ne manne, mun ga gida ne manne dam da poster PDP.
A Bakura.
Kuma ɗan ta ƙware ku, kuma ɗan takarar da an ka aza ɗan ɗane na, kuma shi ya ba su shi. Amma magana ya shiga PDP ko APC ya kai wannan lalura kuce tsakanin ku yan jarida da shi, ku je can ku tambaye shi.
To lokacin da aka yi da kiliyarin zaɓen nan inconclusive, ya kuka ji?
Wallahi ba mu ji komi ba, ba mu ji komi ba. Ka sa abin da ya sa yanzu misali ni ruwa da ni zaɓe, mutanen wa'anda akan layi suna so su jefa ƙuri'a sun yi 200. An ka zo da ƙarfin bindiga an ka ɗauki akwati. Duk ruhunan nan na Rini da na Birnin Tudu da waɗanda da kake cewa part of Yar Geda, duk akan haka nan ruwa wajen 30 da wani abu cewa an kai ta'addanci akan ta.
Aka hana aka kama zaɓe.
Ƙwarai ku.
Sai aka ƙirga.
To don haka dan mutum kai ka san an kana da magoya baya sun zaɓe ka, wani ya zo ya ɗauki akwati ya je can ya canza sakamakon zaɓe, ni a tashi hankali ga tunda ba yau da rana ba. So bari wani zaɓe ya taho su gani. Ai ka san abin da ma ya kawo nan? Wallahi abin da ya sa, saboda jami'an tsaro ba su bi umarnin da shugaban ƙasa ya ba su buga zaɓe cewa duk wanda ya saci akwati a halbe Ne yanzu abin da ka fata, tunda sun ce muka sata akwati, to daga yanzu inda a sake zaɓe zan duk wanda ya taɓa akwati a halbe shi, in gani wa zai gawa.
A halbe shi.
Ɗan APC za a gawa ko ɗan PDP? Simple. Wanda duk ɗauki akwati a halbe shi. Ni na mu NPC APC mun yadda.
To yanzu ina gaskiyar cewa tsorata kun kai shi yasa kuka jaye ga shiga supplementary election?
Wa Kai yanzu ko daga fuska ta kaga wanda kake tsoro?
A wasu abin da suka faɗa.
Eh, mun ji tsoro abu guda.
Kana jin shi Shugaban jam'iyya a nan ɗakin je yana magana da Abdulaziz da ku da kai yin ƙahon kuma gudu kun ka bar zaɓen.
Eh, abin tsoro. A dai ka jiya. Eh, ai yawwa, kaga magana ta sake dawa ko? Ka taɓa jin wanda ya gudu ba a hirgita shi ba? Ashe yan ta'addan nan da aka cewa an turo su hirgita mutane, kaga ciyaman na PDP ya tabbatar da su, tunda ya ce da kai yan kafa yan APC na gudu na banzabi. Kenan su na kore su da yan ta'adda. Don haka take note of this. Kaka ci ka tike nan ko ba a zo ko ina ba, ya ta yayi magana ya dawo ya zo mu kai ne. To mu tafi zuwa kan nan magana tsoro.
Ai ko ba mu tsoron kowa, muna tsoron Allah. Mu mun san darajar ɗan adam, mun san mugun tanadin da sun kai na su dole sai sun ci zaɓe ko da za a yi gurbin jini. Mu kuma kujera ta ɗan majalisa na Bakura ba ta kai darajar rayuwar ɗan adam guda ba, urme guda ba mu yadda a kashe shi ba akan kujerar Bakura. Don haka idan mutum ya hika hauka, to kai sai ka ji hankali. Mutu ko da muka siyasa ba ta hauka ce ba kai ba. Duk wanda ya san tarihin siyasa Abdul Aziz Yari Abubakar da mu mabayanai ya san cewa mu ba mu siyasar zubar da jini. Ai ko hirar da muka yi yanzu, tun ɗazu muka hira da kai, ka ji na ɓaci wani? Ina ɗan PDP da yanzu ka ce don uwa ne dan kaza kaza, ka gani? To dama in kana son ka gane mutum a ciki, akwai abubuwa guda biyu wanda za ka kula da su. Na ɗaya, wane ne aboki ne ko abokan hulɗa da wanda ka hulɗa da su. Na biyu, in yayi magana a taki, to nan za ka gane mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza. Don da haka da an yi magana da ya kawo zagi, da an yi magana sai bugun gaba da alfahari, alhakumut takasur, ka gane? To wannan kan ma ka ɗauke shi serious, ba mutumin kirki ba ne. Don haka mu tsoron mu shine kada a zubar da jinin wani akan zaɓe, don mun san he who fights aka ja ba ban mali ba ne kuri kun ka iya abin nan sai ce he who fights and run away lives to fight the other day. Don haka mu mun ɗauka cewa rayuwar ɗan adam ita da muhimmanci gare mu, ba kujera ba, ka gane? Shi yasa mun ka basu su tai su ci gaba da haukarsu. Kuma wallahi rahotannin da muka samu ga su urmawan Bakura sun gaya mana cewa sun ga an kawo 'yan ta'adda gaba election din, an yi planting 'yan ta'adda, ana jira a yi ta'addanci. Mun ka ce to ai mu ba haka nan muka nuni ba, amma dai mun riga an yi zaɓe, an gane, mun gane abin da gari, mun san muna da mutanen mu, kuma sun gwada muna da suka su ci zaɓe, ba su iya cin zaɓe ta ƙuri'a, sun sani dama daga ta'addanci sai surkullar shari'a, shikenan aka ta gina. To mu je zuwa.
To yanzu ku ga naku hasashe, kwanan nan 4 sun yi kaɗan da a ce kun yi shiri kun koma Bakura an kammala zaɓen nan?
Inda ga wannan na farko mun gamsu da adalcin da jami'an tsaro ka yi, To za mu iya koma.
za ku koma.
Amma kada kanka ka faɗi kace sun turo 'yan ta'adda, jami'an ta yi koda ba jami'an tsaro ne abin ba, ai gaban jami'an tsaro an kai, sun turo 'yan ta'addan da har sun yi ƙarfin jami'an tsaro, sun ka kore mu, mun ka gudu da kai ƙawon mu.
A ba ni na faɗi ba.
Su sun ka faɗi, yace maka kai gaban ka an ka faɗi ai ko?
Ƙwarai ku.
Gaban ka an ka faɗi, ba ciyaman na fatin ya faɗi ba.
Ƙwarai.
Ya faɗi ba ƙarya ce an kai ba. To shin mu mahaukata ne kuma muka sake ɗaukar rayuwar mutane mu je mu sa cikin haɗari? Ai ba haka, mu ba ku da mu shugabanni ne ba. A ka tuna wa duk ka gaba zangwari 10, to akalla takwas in APC ne, tunda an yi zaɓen ba su ci 20, ba su ci abin da ya 20% ba. To shin kai da ke da al'umma irin haka, duk sadda ka duk dama duk wanda ka ji yana biɗa hitina, wallahi bai aji komi ba. Ba shine kaka jin kaso yana cewa mi jaki yammance ga igiya ta bayan kashin.
Ran kai ɗaya, wanga statistic na kashi 80 cikin 100 da kake so ka ba da. Ya, shugaban jam'iyya ana yana magana cewa wallahi tun da aka fara siyasa shekara 20 ba ku taɓa cin zaɓe ba da maguɗi.
To ai ni mathematician ne, ban magana haka nan ba figa.
A shi ne ya ce duk zaɓe da kuke ci
shi ne na gaya maka da ya faɗa maka, da ya faɗa baka figa, ni ko farin naka zan yi, ka zo ka je ka ɗauko zaɓuɓɓukan da aka yi. Wanga na ƙarshe ni muka samu, in kai percentage nawa za ka samu? Muna da ƙuri'a 500,000 da wani abu, suna da ƙuri'a 180,000. In good mathematician ne ka kaɗa total vote cast, ai ba su samu 20% ba. To don haka in ka cire 20% cikin 100%, mi ka daga mallam ba wannan magana da Allah ya tabbatu ne ba na haɗa maka burgan aikin ba shine su wuki wukin ba na PDP zo cikin ɓarnar su su ce gaskiya ce. Amma ai shi wanda an bar dan ya san APC akai ko gobe wallahi.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirin mu ne na tiren tiren, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Idan muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe akan rikicin zaɓen Bakura da kuma a abubuwan da ya haifas, da kuma a ce darasin da za a ce dukkanin jam'iyyun siyasan nan sun koya kamin zaɓen shekara ta 2023. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma muna karɓar bakuncin tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki na Maradun, jigo a jam'iyyar APC, inda muke tattaunawa akan waiwaye adon tafiya akan rikicin zaɓen cike gurbi da aka yi na mazaɓar Bakura. So Allah ya taimake ka, bayan duk an yi abin da aka yi an gama, ka ji abin da suka faɗa, musamman shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara ya yi ikirari kuma ya ce in rubuta. Ya rantse da Allah da halicce shi cewa APC ko kan Abdulaziz ko kansila ba zai koma kawa a Zamfara ba. Ya za ku kalli wa'yanga kalamai?
Confirmation ne abin da na faɗa mara farko. Nace ma suna rantsuwa ƙarya ɗaya. Ai rantsuwa kala biyu ce. Akwai rantsuwa wadda shari'a ta san da ita, ta yadda da ita, karanci ban kaza. Ita ce aka wa hins, ma'ana aka yi mata kunu, in ka hidda baki shikenan ka hita, sai ka yi abin kuku ka ce wallahi ban yin kaza, ka gane? Sai kaga abin ya alheri, sai ka yi kunu, sai ka yi. Ita kuwa ga akan hagaibi ne wanda bai sani ba ya rance ba ta ko da kunu, su ake ce ma aymanul gamus, wadda ka nutsa mai yinta cikin wuta. Ai irin waga magana ba wani sharhi da za ka yi mata, sai ka tabbatar da magana da ni faɗa ma can farko, ya ce maka su ne mutane wanda za su zo su yi ƙarya. Shi a PDP, wato ai ita PDP da fara yanzu ta samu ciyama irin wanda a ɗan PDP. Allah shi gafarta ma Ibrahim Mala, ba ka taɓa jini ya zo yana rance-rance yana ƙaryayyaki, saboda shi dattijo ne kuma da tako ya sa gaba. Shi siyasa ta da yake tun farko ka san ba dan PDP ba ne asali, dan APP ne. To jinin nan na APP har ya rasu bai hita gare ba. Shi a ciyaman na party ko da an kai shari'a musulunci naka musuluncin nan da shi ta da abu ne ta Allah ya gafarta mai. Baka taba jin ya zo ya rantsuwa ko ga abin da ya sani, balle abin da a gaibe ba. Yanzu wanda ya zo ya rance ma akan gaibi, mi zaka ce mai? To zaka faɗa mai illa kai mai addu'a Allah shi yayi. Gaibi fa ne ya rance. In kuma da in ba gaibin ba ne, yana dibin bisa ga alamu ya yi hukuncin. Kai ma ka san ko kai ai dan Zamfara kake, kuma ya bari ai ga al'umma nan. Ku yan jarida fa, ku a kamshin gari, in wani ya magana sara ku ka kallo ne, za ku koma ku binciki mutane kuma ku tabbatar ƙarya ce ko gaskiya ce. Ila ce kuma ku dawo ku faɗi gaskiya in lokaci an
A muna iya yin mu, Allah ya taimake ka. So sun yi magana cewa wai a kashe-kashen nan da aka yi shekara 8 na ɗaya daga cikin abin da sa al'ummar Zamfara suka juya wa jam'iyyar APC ba a jihar Zamfara. Me a gaskiya wanga?
To yanzu shikenan, sai ka bari su al'ummar Zamfara zuwa kan hukunci. Sun san abin da ya faru shekara 8, kuma sun san abin da ya faru shekara 1 da rabi yanzu da ga gwamnati. Ka ba su su yi hukunci. Kana inda wannan ne to mi kawo hayaniya wurin zaɓen Bakura sun ka ki bari a yi zaɓe salon alun. Ni wallahi wallahi da ni an mutawalli da zan hita batun duk wani mai nahikan Allah mai zuwa faɗa mai kaza ka baka sai in ce ku bari a yi zaɓe don in san Gaskiya stress ɗinmu a jihar ga, inda kuskure yake in gyara, inda kuma an kai daidai mu ƙara.
gaskiya.
To ba su ma ba shi dama ya gano haka nan ba, sun kace sun kayo sata akwati, sun kai haya gaga, an ka wace, an kace mai an ci zaɓe, an ce kuɗin da ya ba su, shi an wuce wurin. Amma magana su wannan su yan zan farawa su sai yanke maka hukunci mata ya gana.
To yanzu wani darasi za a ce jam'iyyar ku musamman ta APC ta koya ga abin da ya faru Bakura?
A darasin da muka koya, darasi babban wanda muka koya shine ba a relying ga irin waɗannan mutane, ko da sun baka assurance na gaskiya, ko kaji suna cewa zaman lahiya, ko kaji suna cewa za a ba da tsaro, ko kaji suna cewa mu wallahi adalci muka son a yi wurin zaɓe, wallahi ba ka yarda da su yanzu. Mu da yake haka nan muke, mun ɗauka cewa kowa haka nan shi, mun ɗauka cewa 'yan sanda za su zo su zama neutral, mun ɗauka cewa ba za a yi amfani da mabarnata ba, abin nan masu mutanen talks ba za a yi amfani da su ba, ba za a yi amfani da 'yan banga siyasa ba, za a zo a yi zaɓe ne na tsakanin da Allah. Wallahi haka muka tsammani. Amma yanzu an yi taking nan by surprise, mun gane abun ba haka yake ba. Kuma dai akalla mun gano, mun ɗauko darasin cewa mutanen Zamfara, musamman mutanen Burmawa, suna nan tare da mu, tunda har za a zo ga runwa a keɓe baɓurmi 200 a hana shi jefa ƙuri'a don ɗaya ana son a ci zaɓe. Ai alhamdulillah.
To baya ga wannan, to ita jam'iyyar PDP wani shiri za ku yi na fuskantar ta siyasance? Domin in ka lura siyasan mai zahi ce nan zuwa gaba. Ina ganin bayan gama zaɓen nan, ana gobe za a je zaɓen nan na supplementary election, mun ga sun tura wa dan malikin gidan guwa takarda suna umurta shi ya rusa gidan shi. Kuma muna ji raɗe raɗin akwai gidaje na wasu daga ciki waɗanda dukkanin ku ana zargin kun gina su ba bisa ka'ida ba. So ta yaya za ku fuskanci ire-iren wagga nau'in siyasa da za a fuskanta? Abinda mu muke tunani, Kada jayayyan nan tsakaninku da su ta hana shi talakan jihar Zamfara ya unhwana da tsari na demokradiyya.
To yayi, yanzu su da suke ƙoƙarin rusa gidajen mutane, ko a cinna masu wuta, ko a sa bulldozer ta rushe, da mu da gidajenmu ne.
Suna zargin wai kun yi babu
Na ji dai, mun ji, gidajenmu ne. Don Allah, da mu da su waƙa sun zama laha, waƙa son ci gaban jiha? Yanzu in ka ɗauki gidan ɗan Maliki, ai kowa ya san inda gidan yake, kowa ya san inda an ka aza shi, kuma kowa ya san bisa layin da yake, ba shi faɗa yake ba. In layi kace in ya shigo ga titi, to tun farkon titin na har ƙarshe ne, duk da masallacin Mallam Kano ya shigo. Ka gani, in duk ka'idar da zaka kawo wa ta cewa wai ɗan Maliki bai cika ta ba, wallahi ko wanda zai aikin kila gidan uba ne, insha Allahu an ka bai da wannan takardun, gida ne ya gado. To don haka mi za ka yi? Ba wai magana a cika ka'ida ce suka bida bayi, magana ce ta victimization, political victimization, na a ci mutuncin mutum. Kuma su je su yi, wasu sun yi kahin su kuma an wuce wurin. Gama za a yi, gama za a yi. Kan nan sunna ce ta Allah, wallahi baka taɓa rusa gidan wani ba Allah ya banna ka. Wannan sunna ce kauniya ta Allah. Duk wanda ya rushe gidan wani sai Allah ya rusa gida ne.
Subhanallah.
Wallahi ina gaya ba, duk wanda ya rushe wani sai Allah ya rusa gida ne, saboda Allah ba zalumi ba ne, Allah ba zalumin kowa ba ne. Don haka su je su ci gaba da yi. In irin wannan siyasa sun ka iya su je, mu siyasar mu ta gina al'umma ce muka iya, ba ta rusa al'umma ba. Don haka su je su yi ta rusa al'umma, can ƙarshe al'umma za ta yi mana hukunci tsakanin mu da su.
To amma yanzu wani mataki za ku ɗauka?
A matakin da shari'a ta yi da mu ɗauka, muna ɗauka yi, kuma muna kai ne.
To me kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Zamfara, alhamdulillah, yadda suka zama masu hankali kuma suka ga cewa mu mun damu da rayuwarsu, to su ci gaba da kan haka nan. Kana mu ci gaba da addu'an nan da mun ka saba yi tsakaninmu da waɗannan mutane. Duk wanda yake zaluntar Zamfara, duk wanda yake cin amana, duk wanda yake yi ba Ubangiji Allah shi tona mai asiri kuma Allah ya ruguza shi. Mu ta yi akan haka nan.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa na a Muna da sauran tambayoyi, ku kaku abin gabar sai mu edit.
Sauran rubutun ka.
So kamin mu yi sallama, akwai raɗe raɗin cewa gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle yana so suna na shiga jam'iyyar APC. Shin kuma mun ji wani bahasi na cewa ranar da shige ta za ku hita. Shin ku kun tabbatar da wanga raɗe raɗin cewa yana son shiga jam'iyyar APC kuma za ku karɓe shi?
To kafin an ansa ma ta farko, bari an ansa ma ta ƙarshe.
To.
Ba wai Matawalle ba, babu wanda ya isa ya shigo cikin APC ya kore mu don baka gina gidanka.
Wai abin da suke cewa da ya shigo gwamna shi a uban jam'iyya.
Aka ja To gawa ina wacce haka Wani constitution kai kana da shi?
Ga constitution. Wai A ni ban da shi.
To ni ina da constitution na APC, ban ce ma na haddace shi ba, amma na san duk abin da a ciki ne. Ba wannan karatu wannan kashashshaba can PDP suka yinta. Babu wani wannan, ba wani labari wai dan kana gwamna in ka shigo APC ka ne kai za a ba party. Mu APC ba a zaluma siyasa ba ce da kawai da ka to koman dagen ka ɗauke ta a miƙa ma sauran al'umma waɗanda su suka wahala da ita a kore su. Ba zaluma al'umma ba, APC ba a zaluma.
To yanzu ya kuka ɗauki wanga raɗe raɗin na da kamfen?
Ka ga raɗe kace, duk da yake alamu sun gwada haka nan, don in ka ga kare na su suna takalmi ɗauka ya son yi, in ji masu karin magana. Maganganun da ya yi ne kwanakin baya da kuma suka yan uwa ne gwamnonin PDP da ya yi, ina ganin ita ta kawo har mutane sun ka fassara abin da ya ba ma Dave Umahi da ya yi, cewa David Umahi ya koma APC, ya yaba mai.
David Umahi, na.
Well, abin da a bambanci shine shi David Umahi zanne yake lahiya da kowa jiha ne. Baka taba jin David Umahi, yanzu ka gama tambaya ta, za a rushe gidan dan Malikin gidan guga, kuma an rushe wani, kuma an ƙona wani, ba guda ba, gidaje an rusa, kuma za a ci gaba da yi. David Umahi babu wanda ya taɓa rushe mai gida, ka gane? Don haka ko da ya tashi zai koma APC, su yan APC suna murna abu su saboda bai ci mutuncinsu ba. Kannan wannan shi ya nuna maka cewa su waɗanda ke harsashen cewa Matawalle zai komo APC mutanen waje ne waɗanda ba su san situation ɗin da muke ciki ba na jiha. Ka gane? Situation ɗin da muke ciki, bai yiwa a ce mutum na son ya koma party amma bai da aiki sai musguna ma 'yan wannan party.
Yan wannan jam'iyya.
To in ya koma ya ce musu mi kuma? Bai da abin da zai faɗa musu. Inda yana da niyyar komowa, ai bai abubuwan da yake yi na musguna ma 'yan jam'iyya. Ka fahimce da aiko?
Na fahimta.
Kan nan na ga ai ka tambayi Shugaban jam'iyya kusan kamar ya yadda har da bugun gaba cewa in an ka koma ɗaki ya tashi, ɗaki ga abin da Hausa ka cewa ɗaki ya tashi mai ban marati.
shi shugaban jam'iyya. ina zai je da shi
Ce ya kamata yan jaka ta ga, ina ganin yan jaka ta ga but ko yanzu an ka ce a koma APC, to wanga ya nuna maka APC is still the party to beat. Ya yi contradicting maganganun da suke faɗi ta farko. An samu tanakuli da sun ka ce babu APC Zamfara. To babu APC Zamfara, me kai ka sun sunata? Kana son ka dawo inda babu Wa ka bari akwai ya koma babu in ba wanda ba abin nan.
Bai.
Don haka, don Allah, shi a tabbacin duk abubuwan da suka faɗa ma kawai bigi bagiro ne, mallam.
So amma yanzu za ku karɓe shi in zai dawo?
Wai?
Shi mai daraja.
Ci amma zai ya dawo, ina ma ai bai ko gyara ginin da gyara ba, balle ya dawo. Ai wa atul minana buyutu min abwabiha. In zaka shiga gida ai ta hanya aka bi. Ya bi hanyar, ya bi hanyar da daidai bai gyara. Mu fatin mu tana da siffa kafin ka zama APC, ba a kawai daga haɗu ba. Siffar mu ita ce son zama lahiya, ba ka cutata ma dan adawa, gine-ginen ƙasa, abubuwan raya ƙasa, manyan gudabu da sauransu. Mu shi a siffar mu. Da ka siffanta da wannan siffa sai mu ce barka da zuwa. In ba haka nan ba kuma ka san inda kake.
To recently jam'iyyar ku ta yi rashin wani jigo a jam'iyyar APC, tsohon mataimakin gwamna Malam Muhammad Wakala Liman. Ya kuka je a ce kun rasa gudan mataimakin gwamna a cikin jam'iyyar ku?
A ya dai rasa kai ne.
A ku kuka rasa shi tun da jam'iyyar ku bari.
With due respect, Saboda malam yana cikin waɗannan.
Eh, shine ya bakku ya koma jam'iyyar PDP.
To ka shi ya bari, shi ya rasa da kai ne.
To ai Shi ne
To ya tsaka ja. To ai ko da mun kai zaɓe bai goya mana baya ba, ko mun ka ci zaɓe.
Eh, amma dai dan
To yanzu ba ko kai ɗan siyasa kai zaɓe wani bai goya ma baya ba. Dan ya ce ya bi wancan da goya ma baya, mi za ka ji? To amma dai abu guda ne. Ni ina ganin komawa da Malam Wakala yayi ba akwai rum a cikin ta ba. Anya. Shi kai ne cikin rayuwa ta aka ja.
Ana da kafin da
Eh, ai ba ai ka san mu ga al'adar mu ta Hausa. Idan mutum ya ɗaya wani abun kunya garin su ko gidansu, to sai ya tashi ya gudu ya bar garin ya wani wuri. Malam Wakala mutum ne mai tarbiyya, kuma malamin addini, dan malamin addini, jika malamin addini, kuma duk siyasan Malam Wakala ta addini ce. Ka gane? To kuma Malam Wakalar shi ya jagoranci mutane har Makka, sun kai ɗawahi, sun kai ɗibe ma PDP albarka. Akwai clip na bidiyo in kana so in gwada ma.
Zargi ne.
Da aka a sha, akwai clip na bidiyo in gwada ma inda wasu daga cikin mutane ne kisa "Allahumma alayka bi PDP". Ni ko da aka wannan abun ban cikin wanda ka goyon baya haka, don ni ba su ne kowa aka ja.
Eh, to amma
To aka ja shi an dai yi ko?
A ni ban
To mu cikin muke mun san an yi.
Ka tabbatar da
Eh, an yi, an yi. To don haka in ka ga bila'in da zai ɗauki mutum ya koma gidan da ya ɗebe ma albarka, ai ka san akwai matsala. Kan abin da ya faru tsakaninmu da Malam Wakkala yana ciki wani matsayi ne na mutumin da adda mutunci cikin mu ya zo ya mana antipathy. Ka san antipathy ga dan jama'iyya abun kunya ne. Haka yake kamar cikin shege a ƙauye. To wanda ya cikin aka ja A dai ka ja, wanda ya cikin shege ƙauye, to in ka ga ya zanna ƙauyen ya yi musu da idanu ne, to ya kai mara kunya.
Ana ce mai party ba G8 sun kai ba.
Amma mafi yawa mutanen kirki waɗanda 'yan manyan gida in sun kai, to hijira suka su koma can wani wuri, ka gane? Sai su laɓi. To irin wanga abun da ya samu tsakanin da yan uwa ne, shi Malam Wakala ina ganin tsakanin da mutane, shi yasa yaka ganin bari ya koma can PDP saboda bai iya fuskantar mutane saboda kunya abin da ya faru. Ni ina ganin kila shi ne, Allahu alam, ka gane?
Ina jin ka.
Amma kuma ko ba komi, ni ina da tabbacin cewa shiga PDP ɗaya zai yi da ganga jiki ne, amma wallahi ba da zuciya ba, ba da zuciya ta.
To amma ka dibi kusanci ne da gwamnan nan.
Mi bai ce wa PDP ba? Ai kusan take to ya gashi idan Ce yanzu dai PDP ne ko?
Ai in ka dibi hujjoji Hujjojin da ya ba da hujjoji ne na dangantaka da mutunta da Matawalle ke mashi.
Eh, ai Tabbas na fahimci ma ai cikin maganganu ne akwai wata magana guda da na ɗauka wadda eh ita ce ya amfani da ita, kaga kuma ana bashi tawili.
Matsayin gwamnan PDP.
Ka gane?
Wace magana kenan?
Ka san mai Ishmawi ne yake cewa wa kullu man afdara muta'awwilan fa laysa alayhi illa al-qalal. Ko azumi aka yi, in ka sha ruwa da tawili baka da wani abu illa karanka, ba a cewa kai ka fara. Cikin jawaban da ya kai da mutane lokacin da ya ce zai komowa, na ji yana faɗi yana cewa Mutawalli na yawan consulting nashi kuma yana yawan bashi shawara.
Namu ne ma
Kaga kila mala ya fahimci cewa waɗancan da a tare da shi Mutawallan ba su da quality na shawarwarin da ya kamata a ce suna bashi. Shi ne ka ganin wajabci gare ya ta yi ya shiga ciki ya taimake su ko al'amura na gyaruwa. Ni abin da fahimta kenan. To in wannan ne kaga kenan yana da tawili mai kyau. Sai dai matsalar shine ina tsoron abin da zai biyo baya. Saboda mi? Idan ka ruwa sun ka gurɓace, kuma gurɓacewa ruwan masu yawa ba, in ruwa da gurɓace ba alam aka jefawa ba sai su kwanta. To yanzu wanda ya ɗauki kiran alam ya jefa dam ɗin Maradun, me yayi?
Ba ta lokaci.
To haka zai karewa, ya tafi wurin gyara su gyare shi in bai hatara ba. Allah dai tsari, Allah tsare mu na malamin mu.
To yanzu da za a yi ku dawo, ba ku zawarce shi, ku dawo da abinku.
Yanzu a bawa.
Yana da kyau. Abin da
ai shi yanzu ya zaɓa ko? To ai ƙara ka bari sai ya shiga ya gano. Ba na faɗa ma ta ba ta tabbata ba sai murwar aka yi. Ai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Yanzu kaka cewa shi kai ne mutum na kirkirar da wa APC wasa ne da ya ga koha da ya yi waci da su yan wankan ku ya ci da ku da wankan ku ya dawo.
To yanzu gashi an rusa shugabancin jam'iyya matakin jihohi 36, kuma Allah ya kaddare shugabannin da ke sama su Lawal M Liman an sake dawowa da su. Yau kaga jam'iyyar APC ɓangaren Kabiru Marafa sun hidda letter of protest a turanci cewa su suna kalubalanta nada M Liman da sauran magoya bayan Abdulaziz Yari a matsayin caretaker committees.
Yan ɓangaren wa kaje?
Bangaren APC ta Kabiru Garba Marafa.
Ok to.
Suna kalubalantar mai mala kwamitin Mai Mala Buni na maida ma shugabancin jam'iyya na riƙon ƙwarya ga ɓangaren Abdulaziz Yari. Kuma a jawabin da shi Bello Bakyaso ya samu hannu kuma ya bamu muka buga cewa muddin ba a kashe gami aka raba ba ga wannan abun, to rikicin APC a Zamfara bai kare ba. Kai shi sanatan da kai na ya kirari in uwar jam'iyya ta isa ta kore shi. Shin wai duk wagga turka turka ba kuɗin geta ku dawo da Marafan na?
To alhamdulillah, magana ka ta ƙarshe ta ba ta farko ansa. Dole ba kiyasuwa ina ga ko wani abu ke can ɓangaren da aka ce mana Marafa wanda babu ai ba ɓangaren Marafa. Shi ma Marafan nan ya faɗa maka babu ɓangare ne don sai da ya ce mutane su bai yaudarar kansu.
To amma ya ce yana Ya ruga kotu.
Tare ka jiya. Mutane dai su bai yaudarar kansu. Bangaren Abdulaziz ya shi da jam'iyya, alhamdulillah.
Amma ya je kotun.
To ko kotun ya taimi za a mai yanzu an roshe rusa ya kabi da an roshe. Ka gane? Ka ji ɗai kenan. Kaga da kai na ya yarda cewa nashi ɓangare ba a san da shi ba. Na biyu, wanga zakatan da yake yana cewa in uwar jam'iyya ta ƙasa ta isa ta korai shi, ashe da ya yarda da an korai local government ɗinai, ya yarda da an korai jiha ta. To babban matsalar da kila Kabiru Marafa bai fahimta ba yake da ita, kila bai da lokacin tsaya ya karanta constitution na party. Da ya karanta constitution na party, section 21 A B 2 C, to zai fahimci cewa a tsari na jama'iyyar APC ana iya ladabtar da ɗan jama'iyya a kowane level. Za a iya ladabtar da kai a mazaɓarka. Shi ne an kawo mai gida ne Oshiomhole, an ka ladabtar da shi, abin ya zama mai cai mai kujera. Za a iya ladabtar da kai a local government ɗinka ko jiha ko tarayya. Idan abin sannan sai constitution din cikin wannan sassan da na faɗa ma ya ci gaba da ce misali za a iya kurarka, ya kwaɗi abubuwan da ake cewa har da kura ciki da mi da bi da dakatarwa da waye. Ka fahimce ni ko?
Na fahimta.
Da haramta ma takara duk ana iya yi, ko wani level kuma na iya yi. Ka fahimce ni ko?
Idan mazaɓarka ta yi ma yayi.
In mazaɓarka ta yi yayi, in local government ta yi yayi, in jiha ta yi yayi, in ƙasa ta yi yayi. Amma saboda adalci irin na APC sai an ka ce to kuma kana da damar duk level ɗin da ya yi ma hukunci to ka ɗaukaka ƙara zuwa ga level na gaba cikin kwana 7.
Domin a yi bibiya.
Yawwa, idan mazaɓarka ce ta kore ka, to kai sai ka tai kai kuma ka ɗaukaka ƙara zuwa local government, sai a kawo kwamiti a yi reviewing. In an ga daidai ne a ƙyale ka, sai a ƙyale ka. In kuma an ga daidai ne a tabbatar, sai a tabbatar.
In local government ne sai
In local government na cikin kwana 7 za a ɗaukaka ƙara zuwa jiha. Idan jiha ce, cikin kwana 7 za ka ɗaukaka ƙara zuwa tarayya. To Kabiru bai ko guda ba, an kore shi a jiha ta, an kore shi a local government ne har mazaɓa ta yi. To yaushe zai zama ɗan APC? Don haka me ya ka iya hana APC ta yanzu? Wannan zakatan da ya kai na cewa ai kamar mutum ne, ka gane, mace ta taho ta bi tana da mijinta, sai ya ce ya sake ta saki uku, sai ta ce tana zakali tana cewa in kakanka ya isa ya tabbatar da sakin. Yes.
Ai ba kaka ga saki.
To kai misali kaga ba shi ka saki ba, an riga an sake ta, ta saku, wannan na hana ta saku.
Bai hana.
So Kabiru ya da ya biɗi da wa APC in su ya kai dawo, in masu ita sun ga dama su dawo shi, amma Kabiru is no longer in APC. Halbe halbe ne, shure shure ne ya kai, ko kuma abin gar ake ce ma ga mahaukanka da wayonka. I think shi ne ke faruwa.
To amma kai a ra'ayinka rikicin ku da Kabiru ya ƙare?
Haba, ya an gama wannan tuntuni. Ai shi ma ya sai ya kare. Ni ka iya muna kai, bari in ga ma wani abu. Ko an ci abubuwan da na faruwa waɗa ne da maraba, shi ya sani, mu mun sani, mu dai ta taya.
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun a cikin shirin mu na Tiren Tiran. Yallaɓai, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin muka yi wannan tattaunawa mai ilmantarwa, tare da fatar Allah ya sa ta amfani waɗanda za su kalli wannan shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan wayar ko, Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.